Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Har suka je gida fuskar su duka a haɗe, don ko ita kanta Munawwara ta shaƙi kalar nata fushin, don a ganin ta duk abin da Munara ta yi masa ai ta bashi haƙuri, tunda har ta yi nadama to ya kamata a ce ya yafe mata haka nan. Don Allah ma muna masa laifi kuma ya yafe mana duk da girman zunubin da muka aikata din. Amma shi Munara ta kasa cin albarkacinta ya yafe mata ko dan ita. Har suka shiga bacci kowannen su fuska a haɗe, sai dai shi fushin Munawwara ya sa shi jin wani iri, don kasancewarta mai gudun zuciyarsa a kullum ba ta son bacin ransa. Shi yasa ya kasa jurewa ya janyo ta bayan da ta juya masa baya. Cike da raɗa ya ce mata, shi wannan fushin kuma na menene? Kai tsaye Munawwara ta ce, na raba ni da yar uwata ne da kake ƙoƙarin yi, bayan Allah da kansa yayi hani da a raba zumunci. Basarake ya kwantar da kansa a kanta ya ce, na daina daga yau matata, dan bana fatan na aikata abin da Allah zai yi fushi da ni kuma ya saka matata a damuwa. Cike da jin daɗi Munawwara ta rukunkume shi ta ce, na gode my man, dama na san sharrin zuciya ne, dan riko ba halinka ba ne, amma dan Allah shi ma Nuruddin ku koma yanda kuke, saboda bai cancanci haka daga wajenka ba. Yace ya wuce, a shiga wani babun kuma. Daga nan suka ci gaba da faranta wa junansu, nan take suka manta da matsalar kowa sai tasu. Ango Nuruddin kuwa da sallamar sa ya shiga ɗakin Munara, inda ya tarar da ita a kwance lamo kamar mai bacci. Ya zauna a gefen gado ya ajiye ledojin da ke hannunsa, sannan ya kira sunanta. Duk da ta ji shi amma ta yi banza da shi. Ya miƙe cikin dakiya ya nufi banɗaki yana faɗin, ki tashi mu yi sallar godiya ga Allah. Yana ƙare faɗin hakan ya shige abinsa. Munara ta buɗe idanta tare da cizon yatsa a ranta ta ce, lallai ma wannan gai ɗin sai na nuna maka na fi ka iyawa wallahi. Ta koma ta yi lamo abinta, sai dai yanzu idan ta biyo. Aiko sai gashi ya fito ya nufi kafet ya janyo ya shimfiɗa, sannan ya waigo ya kalle ta ya ce, da ke nake magana Hajiya. Munara ta maka masa harara ta yi wani juyi ta mayar da fuskar ta can gefe ta bashi baya. Ya bi ta da kallo mai cike da tsantsar ƙaunarta, sannan ya ce, kar fa ki raina mun wayo, ko baki ji me nace ba ne? Miƙewa ta yi zaune cikin sauri tana faɗin, ce maka aka yi bana sallar godiya ga Allah ne da zaka tsiye ni dole sai na zo mun yi tare? Nuruddin kam madadin ya bi ta kan zancenta sai kawai ya kafe ta da idanuwa. Ganin ya ki kula ta ne yasa ta yi saurin gyara rigarta tana hararsa. Yayi jarumtar sai ta kansa tare da haɗe fuskarsa ta mau ya ƙaraso wajenta. Fuska a tsuke ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Maimakon ya saka hannu ya rungume ta kamar yadda zuciyarsa ke ingiza shi, sai kawai ya saka hannunsa biyu duka ya ture ta ta yi baya kamar za ta faɗi. Nan yayi jarumtar riƙo ta da hannu ɗaya ya ce, kada ki yi gangancin sake haɗa jikinki da nawa. Ki je ki yi alwalar na ce, idan ba haka ba kuma wallahi yanzu nan zan nuna miki cewa ƙarfin ƙwanji daban yake da ƙarfin zuciya. Munara tuno irin dukan da ya yi mata a guest room ya sa ta ji wani tsoron sa ya dirar mata. Tana hararsa ta gefen ido ta ce, to ka sake ni in tafi mana, ko kai za ka yi min alwalar? Nuruddin ya yi saurin sakin ta ya ce, minti 2 na baki, ki yi sauri ki fito. Ta nufi hanyar ban ɗakin tana ƙunƙuni. Haka dai ta kammala ta fito ya ja musu jam'i. Bayan sun ƙare ne ya dafa kanta ya fara jero addu'o'in neman kariya daga sharrin shaiɗan da sharrin shaiɗanan mutane. Sannan ya fara tambayar ta akan abin da ya shafi wankan tsarki, sunnonin alwala da farillanta har zuwa na sallah. Da ƙyar ta sha a hannunsa, ko shi Allah ne ya taimake ta ta koma Islamiyya da ta sha kunya, don ko wasu abubuwan duk ta mance da su. Shi tambayar kwakwa, ita kuma amsawar cike da isa da nuna ita ma mai sani ce. Bayan sun ƙare ne ya janyo musu kazar amarcin su, ya buɗe ta tare da sauran kalolin naman wanda tuni kamshi ya fara cika wurin. Ba tare da ya ce da ita komai ba, yayi ta auna abinsa yana yar waƙarsa. Ganin ya ƙi mata tayi ne ya sa ta yunƙura ta miƙe ta haye gado ta yi kwanciyarta. Tana kallon sa har ya gama cin naman nasa ya miƙe da gorar ruwan da ke hannunsa ya fice daga ɗakin. Har ya fita ya dawo da kansa ya ce, ki tashi ki rufe ɗakin ki, ni a falo zan kwana. Munara ta zaro ido yana kurɓar ruwan gorar ya ce, ƙwarai kuwa, dan kada ki ɗauka cewa ma akwai wani abu naki da yake burge ni. Ya fice tare da bugo mata ƙofar ɗakin. Munara ta zabura ta tashi ta yi saurin damtse ƙofar da makulli ta ce, wallahi sai na nuna maka na fi ka sanin ta kan tsiya, mu zuba da ni da kai magani. Ta zauna a kan gado ta faɗa dogon tunanin mafita, ga yunwar bala'i tana ji, ga shi kuma ɗan rainin hankalin ko tayin naman bai yi mata ba, duka ya cinye abinsa saboda tsabar mugunta. Ta sako daga kan gadon ta nufi inda ledojin suke ta buɗe. Aiko sai ga sauran naman ya rage, dan kamar ma guda biyu ya raba ya bar mata rabi. Aiko ta gyara zama ta buɗe baki ta cizgi abinta iya cizga, sannan ta janyo ledar lemon da shi kaɗai ne a cikin ledar ta balle murfin.
Ta kwankwaɗe ta jefar da gorar. Sai ga ta da yin wata wawuyar gyatsa ta ce, "Alhamdulillah, yanzu na ji magana. Bari in je in yi wanka in wanke wannan shegen abin da Munawwara ta sani makalawa." Aiko ta wuce abinta ta je ta sullo wankanta, ta janyo wata ƙaramar riga da iyakacin ta gwiwarta, sannan ta saka wani guntun wando, ta fesa turare, ta lafiya gado abinta. Ta yi rashe-rashe abinta tana zuƙar numfashin jin daɗin yanayin. Tana cikin haka ne kafin bacci ya fusge ta, ta fara jin jikinta yana sauyawa. Kafin ka ce me, wata irin desire wadda a rayuwarta ba taɓa jin irin ta ba ta ziyarce ta. Aiko nan ta miƙe tana faɗin, "Wayyo Allah na." Tun tana ɗaukar abin almara har abin ya fi ƙarfin tunaninta, ta fara kuka ƙasa-ƙasa don ba ta so ya jiyo ta ya zaci ko ta damu da rashin kwanansa a ɗakin ne. Aiko abu ya ta'azzara ya fi ƙarfin tunaninta, ta miƙe jikinta yana bari ta buɗe ɗakin ta fito falon. Dama tuntuni yana jikin ƙofar yana sauraron kukan nata, yana toshe dariyar da yake mata dan ya san tarkon da ya haɗa mata duk kafiyarta bata isa ta tsallake ba. Aiko sai ga ta yaji za ta buɗe ɗakin. Da sauri ya koma ɗaya daga cikin kujerun yana shirin hawa, ya zame ya faɗo ƙasa. Da sauri ya kai kallonsa ga ƙofar cikin ɗaure fuska ya ce, "Akan me zaki firgita ni ina cikin bacci na har ki janyo in faɗi ban sani ba?" Munara ta matso wurinsa ta riƙo hannunsa tana matsar hawaye ta ce, "Dan Allah ka taimake ni, wallahi ba ni da lafiya." Nuruddin ya zaro ido waje ya ce, "Kin ga, karfa ki takura ni ina bacci na, tashi ki je ki koma ɗakin ki, da safe sai mu je asibiti." Munara ta shiga jikinsa tana sauke numfashin wahala ta ce, "Wallahi ba zan iya bacci ba, ni dai ka zo mu je, tsoro nake ji, kuma gashi ina jin ana kiran sunana idan na rufe idona." Nuruddin ya gimtse idonsa ya ce, "To mu nan gidan ba mu da wasu aljanu, in za ki je ki kwanta ki je ki kwanta kawai, ko kuma in bar miki falon duka in koma nawa." Yana gama faɗin haka ya ture ta ya haye kan kujerar abinsa ya rufe ido yana nazarin iya shegen Munara. Haka ta miƙe ta zo gabansa ta riƙe ƙugu ta ce, "Wallahi ko ka tashi mu tafi ko kuma na yi ta ihu har sai an jiyo mu a makota." Nuruddin ya riƙe dariyarsa ya ce, "To ki je, ga nan shigowa." Ta ce, "A'a, tashi za ka yi mu je tare dai." Nuruddin ya miƙe yana tsaki alamun ta matsa masa da yawa. Yayi cikin ɗakin yana wani tsallen jin daɗi. Yayi sufa ya faɗa kan gadon yana wutsul-wutsul da ƙafarsa kamar wani ƙaramin yaro. Jin shigowarta ya sa shi gyara kwanciyarsa ya juya mata baya. Ita ko jikinta sai rawa yake yi, tana jin cikinta na murɗa mata. Sai sauke numfashi take na fitar hankali. Kallonta ya ce, "Wai wannan rainin hankalin na menene?" Munara hawayen tausayin kanta ne suka zubo mata tace, "Wallahi ba ni da lafiya, ciki na ke mun ciwo." Nuruddin ya maka mata harara ya ce, "Okay, to ni maganin me zan yi miki da kike sanar da ni? Ina ruwana da ciwon cikin ki?" Ganin kukan da take yi ba na wasa ba ne ya sa Nuruddin ya ji tausayinta, ya rungumo ta ya fara lallashinta. Daga nan Nuruddin ya samu ya cimma burinsa, sai daga baya ne ya fahimci irin ta'asar da ya aikata, don kam gaba ɗaya su mai masa ta yi. Da ƙyar da jibin goshi ya jawo kanta ta daina kukan da take yi. Da dabara ya taimaka mata ya gasa mata jikinta, sannan ya bata magungunan da ya tanadar mata na ciwon jiki. Don dama can ya san sai an yi hakan, shi yasa ya tanadi magungunan. Ya dinga lallashinta yana sa mata albarka har ya samu ta yi bacci. Sannan ne ya sauke katuwar ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka sake nuna min irin wannan ranar. Da na rasa ki da ban san iya tashin hankalin da zan shiga ba ni Nura." Haka suka kwana dukkaninsu, kowanne zuciyarsa cike da tsantsar farin ciki, don ko ita kanta duk da ta san yayi mata mugunta, amma hakan bai hana ta jin ƙaunarsa tana huda ko ina na jikinta ba. Da safe ma haka ya lalace wajen gyara abin da ya bata, don kuwa cikin dabara yayi ta taimaka mata tana gyara jikinta, ta saki jikinta da shi. Sai dai bakin tsiwar duka ya mutu, don wani girmansa take gani a idanta. Haka kawai take jin ba za ta iya masa rashin kunya take yi masa a baya ba. Sai dai yawan kiran da Aisha take yi masa yasa ta fara tsarguwa da hakan, don kuwa ta kira shi ya fi sau 5 a gabanta. Duk da shi yana kawaici baya son amsa wayar a gabanta, shi yasa baya ɗauka har sai da ya ga ta dame shi da kiran ne ya tashi ya fita yana amsa mata kira. Munara ta yi kicin kicin da fuska, haka kawai ta ji tana kishin kiran da Aisha take yi masa. Bayan ya amsa kiran ne ya dawo ya ce da ita zai fita ya je ya dawo shaf shaf. Munara ta share shi ya shirya cikin manyan kayansa wanda a kallo ɗaya zaka gano cikakken ango ne shi ɗin, don kuwa goshinsa har wani kyalli yake yi. Ya duko ya sakar mata kisa goshi ya ce, "Na tafi sai na dawo." Ta yatsa na fuska ta kawar da kanta gefe ta ce, "Ka gaishe ta." Nuruddin ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Ba zan samu alfarmar a raka ni ba kenan?" Ta yi saurin kallon ta zaro ido ta ce, "Ina?" Yana yar dariya ya ce, "Bakin gate mana." Munar ta ƙara kwanciyar da ta ce, "Allah ya tsare hanya ya dawo da kai lafiya." Nuruddin bakinsa a washe ya ce, "Haka nake so ji, bye bye, sai na dawo." Munar ta miƙe ta ce, "Mu je dai in taka maka kaɗan." Yayi saurin zaunar da ita ya ce, "Sha zamanki, ke da baki da lafiya na hutar da ke." Ta ɗaga masa hannu tana yi masa bye bye, shi ma yana yi mata har ya fice. Watan Munara 2 a gidan Nuruddin, wata rana sun dawo daga wajen Hajiyar Nuruddin ɗin da Munara ta kai mata ziyara. Bai nufi gidansa kai tsaye ba, ya nufi wurin shan ice cream da ita. Aiko bayan sun zauna ne sun fara shan ice cream ɗin suna ta hirar su irin ta masoya, ta karɓe nasa ta shanye, nata kuma tana dangwala masa a fuska. Suna cikin haka ne suka jiyo tafi a saman kansu ana faɗin, "Wow, wonderful couple." Duka suka ɗago fuskar su Da sauri domin su tabbatar da abin da kunnensu ya jiyo. Aiko sai gashi sun yi ido biyu da doctor da ke tsaye a kansu yana yi musu wani kallon tsana dukkaninsu. Nuruddin yana ganin sa ya bata fuska ya ci gaba da shan ice cream ɗinsa. Munara ma banza ta yi da shi kamar bata taɓa ganin sa ba. Doctor ransa a ɓace cikin fushi ya fara nuna sa da yatsa ya ce, "Ku daina farin cikin kun ci amana ta, wallahi sai na rama dukkan abin da kuka yi min." Ya nuna Munara yana huci ya ce, "Ke kuma bakar munafuka, ashe dama can ba son tsakani da Allah kike yi min ba ko? A sanadin ki na yi zaman prison har na tsawon watanni 2, amma duk da haka daidai da rana ɗaya baki taɓa waya ta kin ji a wani hali nake ciki ba, sai ji na yi labarin wai zaki auri wani ba ni ba. Duk bulayin neman ki da na shiga yi a garin nan da Kaduna, ƙarshe ma sai ga ki da auren wanda ya ci mutuncin ki, ya raba ki da kimar ki ta ƴa mace. Ko da yake da shi kika dace, dan kuwa shi da ya bata shi ya dace a ce ya gyara ai. Ni kam sabon zubi dal zan yi, dan kuwa ni ma ina gab da angon cewa da amarya ta sabuwa fil sabon jini, ba irin ki ba sauran wani wadda sai da aka gama tambadewa a waje kafin a shiga daga ciki." Karab ya ji saukar naushe a bakinsa inda kai tsaye Nuruddin ya rufe shi da duka. Aiko suka fara dambacewa tsakaninsu. Munara ta fara kuka tana neman a zo a raba su. Aiko da kyar aka raba faɗan inda doctor sai kirari yake yi sai ya rama abin da Nuruddin ya yi masa. Haka suka baro wajen ransu duka a ɓace. Munara sai haƙuri take bashi ganin yadda ransa ya ɓaci sosai. Sai dai ta nuna masa yayi saurin dakushe shirin doctor ta hanyar kai report wurin 'yan sanda tare da ƙaro jami'ai su ƙara kula da shige da fice na gidansu, sannan a sanya idanu sosai akan ma'aikatan gidan maza da mata. Nuruddin ya ji daɗin shawarar Munara. Aiko cikin kwanaki 2 ya kammala duk wani tako na cafko shirin doctor, kuma a ƙoƙarinsa na dakushe masa karsashin mugun nufin da yake sanyi a kansu. Sai dai abin da bai sani ba, tun watannin baya doctor ya ƙulla soyayya da ƙanwar Nuruddin Amina. Dan yayi nasarar cafke zuciyarta ta zurma sosai akan soyayyarsa, har ma sun fara zancen aure a tsakaninsu. Dan yayi hakan ne dan ya rama cin amanar da Nuruddin yayi masa na raba shi da Munara da yayi da yasar da shi da ta yi, domin abin ya masa ciwo sosai. Duk da ya sa a ransa in dai har da gaske Nuruddin ya mata fyaɗe to shi kan ba zai taɓa aurenta ba, sai dai ya biyo sahun masu morewa kawai. Sai gashi bayan fitowarsa duk fulayin neman ta da yayi bai ganta ba, sai kwatsam ya ji zancen aurenta. Abin mamaki sai gashi labari ya zo masa wai Nuruddin ne ya aure ta. Hakan ya sa a ransa sai ya cusa wa Nuruddin bakin cikin da ba zai taɓa warkewa ba har sai ya mutu. Shi yasa ya biyo ta hanyar Amina dan ya samu ya keta mata haddi kamar yadda shi ma ya yi masa. Aiko sai gashi kwatsam Nuruddin ya kama doctor a gidansu ya zo hira wurinta. Babu shiri ya kora ta gida, hankalinsa a tashe ya nuna shi ya ce, "Wallahi kada ka yi gangancin aikata abin da nake gani da idona, don kuwa zaka taɓo wa kanka wutar da za ta ƙona ka da ahalinka duka ƙurmus." Doctor ya yi wata munafukar dariya ya ce, "Ka makaro, idan kuma kana gardama ga fili ga mai doki, idan zaka iya to ka raba ni da ita." Yana ƙare maganar ya fasgi motarsa ya fice yana wata dariyar shaƙiyanci. Nuruddin ya bi shi da kallo ransa a ɓace ya shiga cikin gidan. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya fara dukanta tana ihun kiran sunan Hajiya. Aiko sai gata ta fito tana faɗin me ta yi masa yake dukanta. Kai tsaye ya bayyana wa Hajiyar komai da ke tsakaninsu da doctor ɗin. Hajiya ta fara salati tana tafa hannu. Aiko nan suka saka Amina a gaba da faɗa. Sai dai kam Amina ta riga da ta yi zurfi da ƙaunar doctor. Shi yasa kai tsaye ta nuna musu ita fashi take so kuma shine wanda za ta aura. Duk da hannunka mai sandar da ake nuna mata bata gane ba. A ƙarshe ma shigewa ta yi ɗaki ta rufe tana kuka. Daga Nuruddin har Hajiyar tasu ba ƙaramin tsoro suka ji dangane da abin ba. Amma Nuruddin ya roƙi Hajiyar akan kada a sake barinta ta fito ko da ƙofar gida ne. Dan ya fahimtar da ita haɗarin da ke tattare da hulɗar Amina da doctor, musamman shi yanzu da yake neman hanyar ɗaukar fansa idan sa rufe. Sannan ya ce ta ci gaba da fahimtar da ita matsalar da ke akwai cikin tarayyarsu har a samu ta fahimta, don abin ya zama na lallaɓawa, don kada ta je ta saki jiki yaudare ta a banza. Aiko cikin ikon Allah duk nacin kiran da doctor yake yi mata akan ta fito su haɗu wani waje akwai maganar da zai sanar da ita, ta yi dabarar da duk za ta fita Hajiya ta kasa ta tsare ta hana ta fita ko nan da can. Sai dai kuma kasancewar an ce mai son abinka ya fi ka dabara, hakan ce ko ta kasance, dan yanzu doctor ya bata dabarar zillewa ta fito. Aiko ta samu wata dama ta fice daga gidan cikin sauri, sai da ta yi nisa da gidan tana tafiya a ƙasa sannan ta tarar da shi inda yake jiranta, ta faɗa mota suka tafi. Sai dai ita abin da bata sani ba shine da gangan Nuruddin ya ce da masu tsaron gidan idan sun ga ta fito kada su hana ta fita su barta, amma su yi gaggawar kiransa, kuma ɗaya daga cikin su ya bi ta inda za su je. Aiko sai gashi suna tafiya suna ta hirarsa ta masoya suna dariya har suka isa gidan doctor, inda kai tsaye mata jagora cikin falonsa ta zauna. Sannan ya kawo mata abin tabawa, ta ce ita ba ta ci.
Duk magiyar da ya yi mata bata amince ta sha komai ba, don dama can ita ba gwanar cin abinci ba ce. Aiko ganin ta ƙi ci balle ya samu damar cika burinsa a kanta yasa ya fito mata fili ya nuna mata zalamarsa. Ganin ta ƙi amincewa ne yasa ransa ya ɓaci. Cikin tsare fuska tare da haɗe rai ya ɗora ƙafarsa ɗaya akan kujerar take zaune ya ce, a yau zan ɗauki fansar abin da yayinki ya yi min, zan rama cin amanar da ya yi min akan budurwata da ya raba ni da ita, don haka shi ma sai na shayar da shi gubar mamaki. Cikin tsoro Amina ta ce, au, dama can ba so na kake yi tsakani da Allah ba? Ya ce, tabbas ni ban taɓa san ki ba, duk soyayyar da kike ganin ina nuna miki ta ƙarya ce. Amina ta zabara ta yi baya tana nuna shi da hannu tana faɗin, ashe dama can da gaske yaudara ta kake so ka yi, ka sa ido na ya rufe a kanka, na kasa hango abin da ake son nusar da ni, ka cusa min soyayyar ka ta ƙarfi, ashe cuta ta kake da niyyar yi tun asali. Doktor ya fara rage rigar jikinsa yana wata shumar dariya ya ce, dukkan abin da kika faɗa gaskiya ne, amma yanzu zan tabbatar miki da komai. Amina tana jin haka ta fara yin baya-baya, yana bibiyar ta har ta kai bakin ƙofar. Sai dai kafin ta fita yayi nasarar cafkota suka fara kokawa. Kasancewar ya fi ta ƙarfi, cikin zafin nama ya fella mata mari ya jefa ta akan kujera. Ta fasa ƙara ta fara kai masa duka ta ko'ina a haukace. Shi ko sai ƙoƙarin cimma burinsa yake yi. Aiko saukar naushin da ya ji a fuskarsa ne yasa ya dakatar da abin da yake yi. Ɗagowar da zai yi ya ji an rufe shi da duka ta ko'ina. Don kuwa Nuruddin da wanda ya biyo shi ne suka rufe shi da duka. Ana cikin hakan ne kuma sai ga jiniyar motar 'yan sanda ta shigo gidan. Amma kafin su shigo su Nuruddin sun yi masa lilis. Suna zuwa suka cakume shi suka fitar da shi. Nuruddin ya kai kallonsa ga Amina take ta kuka ka shirban, ya isa wurinta ya fara bal da ita. A haukace yake dukanta iya ƙarfinsa, da ƙyar mutumin ya yi nasarar kwatar ta a hannunsa. Sannan suka fito daga gidan suka nufi gida. Can ma Hajiyar jin abin da ya faru sai da ta yi mata shegen duka. Sannan aka kira alhajin su da baya ƙasar aka sanar da shi abin da yake faruwa. Yace ta fiddo miji kafin ya dawo, dan da ya dawo aurar da ita zai yi. In ma ba ta da miji shi zai nemo mata. Haka ko aka yi, yana dawowa ya tambaye ta wa take so, ta ce babu kowa, amma a yi mata uzuri za ta nemo. Kai tsaye alhajin su ya kira Alhaji Baba ya ce ya baiwa Yusuf ita kyauta dan ya yaba da nagartarsa tun lokacin bikin Munara, dan shine yayi ta faɗi tashi da su cikin ladabi. Tun a lokacin ya ji ina ma a ce zai samu ya ga Amina ya ce yana son ta, da ba ƙaramin dace za su yi da juna ba. Aiko Alhaji Baba shi mamaki ma abin ya bashi, ganin mutum irin Alhaji Mustapha mai gol a ce ya zo kai tsaye ya ce ya ba da yarsa ga Yusuf, cike da jin daɗi ya yi godiya. Sai dai ya nuna masa kada a fito fili a nuna musu cewa auren haɗi za a yi musu, a dai yi musu mahaɗa a gidan Nuruddin. Idan Allah ya sa sun amince da junansu shikenan abin sai ya zo cikin ruwan sanyi. Saboda zamanin nan yanzu an daina auren dole saboda matsalolin da ake fuskanta. Alhaji Mustapha ya ji daɗin wannan shawara ta Alhaji Baba. Aka tura Yusuf Abuja gidan Nuruddin da nufin yayi sati ɗaya ko biyu a gidan. Ita ma Nuruddin ya dawo da ita gidan tare da nuna mata kin fito da mijin da bata yi ba ne Alhajin su ya ce auren dole zai yi mata. Shine Nuruddin ya roki alfarmar ta dawo hannunsa. Sai ko gashi cikin ikon Allah satin su ɗaya a gidan shakuwa ta fara shiga tsakaninta da Yusuf. Kasancewar kowannen su ba baya ba wajen kyau da iya gayo. Cikin kankanin lokaci suka fara son junansu, dan dama shi Yusuf budurwarsa ɗaya. Kuma ko zancen aure babu a tsakaninsu, saboda a son samunsa sai ya fara aiki ya kammala gininsa kafin ya fara zancen auren. Sai gashi Amina ta shigo rayuwarsa kwatsam, cikin kankanin lokaci kuma ta sace zuciyarsa, inda yake ji a ransa da za a yi masa aure a yanzu da ya fi kowa jin daɗi. Ita ma a nata ɓangaren hakan yake, ta sa waranta cewar ta sami mijin aure dan ba ƙaramin so take yi wa Yusuf ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade